إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 71, 72, ƙarshen ƙissar Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. So mun ji yadda ta kaya tsakanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da mutanensa, abin da ya kiraye su a kai na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, da kuma martanin da suka yi ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Mun ji yadda ta kaya tsakanin Annabi Saleh, Annabi Hudu alaihi salatu wassalam da mutanensa, yadda Annabi Hudu ya kirayi mutanensa zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, da kuma irin martanin da suka yi ma Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, da kuma yadda Allah ya yi hukunci a tsakaninsu. To yau za mu shiga kissar Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, wanda dama su ne suka biyo bayan mutanen Annabi Hudu. Wannan shine tsari da Allah ya ajiye rayuwar bayi a bayan ƙasa. Tsari ne na maiwa. Idan ka tafi wani zai zo, lokacin da ka tafi wani zai zo, kai ma wasu ne suka tafi ka zo ka. To amma mafi girman abin da ɗan adam ke mora a wannan tsari na maiwa shine ɗaukar izina daga waɗanda suka gabace shi. Daga waɗanda suka gabace shi. Ga abin da ya faru da mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. To yanzu Annabi Salih zai zo shi ma ya ja hankalin mutanensa yadda Annabi Hudu ya ja hankalin mutanensa. Muna roƙon Allah ya datar da mu. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، قد جاءتكم بينة من ربكم، هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Allahu akbar. Allah ya ce wa ila thamuda akahum salih. Allah ya ce kuma mun aika zuwa ga Samudawa dan uwansu Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi, Annabi Salihu ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah.
Jama'a, kun ji abin da Annabi Salihu ya faɗa? To dukkan manzannin nan, duk wadda muka biyo kansa, za ka ji magana na farko da yake kiran mutane shine kaɗaita Allah da bauta. Wallahi wannan shine lamba ɗaya a musulunci. Duk yawan sallolinka, duk yawan azuminka, duk yawan hajjinka da umuranka, duk yawan sadakokinka, duk sada zumuncinka, wallahi in la ilaha illallah ta samu matsala, duka waɗancan sun tafi a banza. Shine kaɗaita Allah da bauta. Asalin musulunci magana ne na kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah. Shi yasa idan mutum zai musulunta sai a ce ka ce ashhadu Allah ilaha illallah, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan kalmar ita ta mai da kowa musulmi. Idan ta ware, musulunci ya ware. Ya ƙauni, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Jama'a, kuna ji? Haka Annabi Nuhu ya faɗa. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairu.
فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله.
Haka Annabi Hudu ya faɗa, wa ila adin akahum huda.
أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wannan shine karatu na farko a musulunci. Shi yasa man Saddam, annabi yakan shiga manyan kasuwannin Larabawa tun na jahiliya yana cewa qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah ku rabauta, ku shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah ku rabauta. Wallahi wannan shine lamba ɗaya a musulunci. In baka gane wannan ba, duk abin da ka gane a musulunci to baka gane ba. Annabi yakan shiga kasuwa a cikin jama'a yana cewa qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah ku rabauta, ma'ana ku shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai ku rabauta. Shi yasa sai suke cewa a ja'alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab.
إن هذا لشيء عجاب.
Idan sun zo mishi martani sai su ce a ja'alal alihata ilahan wahida, yanzu ya sanya abin bauta a ce guda ɗaya. Suka ce inna hadha la shay'un ujab, wannan abin mamaki ne. Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah. Suka ce mu ba mu samu irin wannan tsarin, irin wannan addinin cikin addinan da suka gabata. Magana ce ta la ilaha. Da yawan mutane, da yawan mutane, da yawan mutane sun yi imani amma suna shirka ba Allah. Shine ma'anan wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun.
إلا وهم مشركون.
Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi, da yawansu ba za su yi imani da Allah ba illa wa hum mushrikun, face kuma mushrikai. Ya yarda Allah shi yake kaza, ya yarda Allah shi ya halicce shi, ya yarda Allah shi ne mai kaza, ya yarda Allah shi ne mai kaza, amma yana juyar da wani nau'i na bauta ma wani Allah. To da yawa matsalar da mutanenmu suka samu shine idan an zo fassara musu ababen bautan da Allah ya kore kar a bauta musu, sai a dinga fassara musu da gumaka ko kuma dodanni. Wa ya abuduna min dunillahi, sai a ce suna bauta ma gumaka ko suna bauta wa dodanni. To kaga wanda aka fassara mishi da dodanni ko gumaka, idan ya je ya bauta ma wani shehi ko waliyi, ai kaga shi bai bauta ma wani Allah ba, tunda dodanni ake fassara mishi, gumaka ake fassara mishi. Idan an ce bautan wani Allah, bautan nan kowane ne in an bauta mai an yi kafirci.
Bautan gumaka bautan kafirci ne, kafirce ma Allah ne. Bautan dodanni shirka da Allah ne. Bautan waliyai, bautan annabawa, duk wadda aka juyar da wani nau'i na bauta gare shi, an yi tarayya ma, domin hakki ne na Allah shi. Jama'a, kun fahimta? Yanzu misali, ai muna karanta ittakadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam.
أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ya ce ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudawa sun riki malamansu, Nasara sun riki masu bautansu, arbaban min dunillahi, ubannin giji koma bayan Allah. Wal masiha bana Maryama, sun riki Almasihu dan Maryama abin bauta koma bayan Allah. Almasihu kan ba manzon Allah ba ne? Ashe kenan ba bauta wa dodanni ne kawai shirka ba, ba bauta wa gumaka ne kawai shirka ba. Ittakadu ahbarahum, sun riki manyan malamansu. Su fa Yahudawa Uzairu suka riƙe. Uzairu ba salihin bawa ba ne? Wa ahbarahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam, sun kuma riki Almasihu dan Maryama a matsayin ubangiji koma bayan Allah. Wa ma umiru, Allah ya ce ba a umurce su ba, illa liya'budu ilahan wahida, sai su bauta ma Allah ɗaya. La ilaha illa hu, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Subhanahu amma yushrikun, tsarki ya tabbata gare shi daga abin da suke mai tarayya da shi. Jama'a, kuna ji? In ana maganan hakkin Allah, kowa ba wanda ya isa ya shiga cikin hakkin Allah. Ai Allah a cikin Suratu Ali Imran cewa yake ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa.
يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Wala ya'murukum
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allahu akbar. Allah ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa. Allah ce ba zai taɓa yiwuwa ga wani ɗan adam Allah ya bashi littafi, ya bashi hukunci, ya bashi annabta. Ba yanzu ya zama annabi ba? Thumma yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillahi, sannan ya ce wa mutane ku zama bayina, ma'ana ku bauta mini koma bayan Allah. Allah ce ba zai taɓa yiwa. Ma kana li basharin, ba zai yiwu ga wani ɗan adam ba, an yi utiya Allahu kitaba wal hukma wan nubuwa, Allah ya bashi littafi, ya bashi hukunci, ya bashi annabta, thumma yaqulu linnasi, sannan ya zo ya ce wa mutane kunu ibadan li, ku bauta mini, min dunillahi, koma bayan Allah. Allah ya ce ba zai yi ba. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab. Allah ya ce sai dai ya ce wa mutane ku zan malamai na Allah masu renon al'umma akan imani da tarbiyya ne. Bima kuntum tuallimuna alkitaba, saboda abin da kuke koyarwa na littafi, wa bima kuntum tadrusun, da abin da kuke karantawa. Wala ya amurakum, kuma ba zai taba umurtanku ba, an tattakidul mala'ikata wan nabiyina arbaba, ku riƙi mala'iku ko annabawa ubannin gici. Jama'a, ni kuna ji? Yanzu ina nan ana maganan mala'iku da annabawa ne. Kaga kenan ba lalle maganan dodanni ko kuma gumaka. To da wancan tunanin aka batar da mutane da yawa. Wala ya amurakum, ba zai taba umurtanku ba, an tattakidul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina, da annabawa, arbaban, ubannin giji, ababen bauta koma bayan Allah. Can da muka karanta a baya, ai cewa ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban, ba gashi sun yi iri ɗaya ba? Wala ya'murakum an tattakidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Allah sai ya ce aya'murakum bil kufri, yo ya umurce ku da kafirci, ba'da id antum muslimun, bayan ku musulmai ne. Ashe bautan mala'iku ko annabawa kafirci. Yan uwana, kuna fahimta? Allah ya ce aya'murakum bil kufri, shin zai umurce ku da kafirci, ba'da id antum muslimun? Malam, Allah nan ɗaya ne, shi kadai ne abin bauta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wani idan an yi maganan bautan wani Allah, sai ya ga irin a'a, sai an yi sujuda ko an yi sallah, don shi abin da ya ɗauka ibada kenan. A'a, ibada nau'i nau'i ne daban-daban. Roƙo, addu'a, roƙon wani Allah shirka ne. A hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a'u huwal ibada. Annabi ya ce ai addu'a ita ce tsantsan ibada. Akwai du'a'ul mas'ala, akwai du'a'ul ibada. Annabi ya ce addu'a'u huwal ibada, ai addu'a tsantsan ibada kenan. To roƙon wani Allah akan abin da yake hakkin Allah ne, roƙon wani Allah akan abin da ba mai yi sai Allah, shirka ne. To nan ma idan suna so su rikita jama'a, saboda ƙofar da suke buɗewa na bautan waɗansu shehunni, sai a ce to ai an ce iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billahi, to ina ne aka ce araba? Ba ka suke faɗa ba? E, saboda ai Ubangiji ya halatta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta, idan buƙata ta tashi na ka roƙi wani abin da yake da iko a kai, ba laifi ka roƙa. Kun gane magana? To amma abin da ake magana, roƙon wani abin da ba yi da iko a kai sai Allah. Ya tabbata a cikin hadisi, lokacin da Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anzir ashiratakal aqrabin, Allah ce ka gargaɗi danginka mafiya kusanci, ka kira su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya gaba ga familinsa, game da jama'arsa, danginsa, yana kiransu family family, yana kiransu zuwa ga Allah. Yace ya ma'ashara Quraish, ya ku Quraishawa, ishtaru anfusakum min Allah, la ugni ankum min Allah shay. Yace ya ku Quraishawa, ku fanshi kanku a wajen Allah ta hanyar imani da aiki mai kyau. La ugni ankum min Allah shay'a, ba zan iya muku komai a gun Allah ba in ba ku yi imani kun bi Allah ba. Jama'a, kuna ji? Ya bani Abdi Manaf, ya ce ya ku banu Abdi Manaf, ishtaru anfusakum min Allah, ku fanshi kanku a wajen Allah, ku fanshi kanku da azabar Allah. Fansan kanka shine imani da aiki mai kyau. Sai ce la uguni ankum min Allah shay'a, ba zan iya wadatar muku da komai a wajen Allah. Sai ce ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya ce ya Abbas, ya baffana, la uguni anka min Allah shay'a. Yace ka fanshi kanka babba, ka yi imani, ka yi aiki, ba zan iya wadatar maka da komai a gun Allah ba. Ya Safiyatu ammata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yake gogona Safiya, ki fanshi kanki a gun Allah, la uguni anki min Allah shay'a, ba zan iya miki komai a gun Allah ba ranar alkiyama in baki yi imani kin yi aiki mai kyau ba. Sai ya ce ya Fatimatu binta Muhammad
Allahu akbar. Sallallahu Allahu akbar.
alaihi salatu wassalam. Ya Fatimatu binta Muhammadin, ya ce ya ke ‘yata Fatima ‘yar Annabi Muhammadu, salini min mali ma shi'iti, ya ce ki tambayan duk abin da kike so a dukiya na zan baki, la uguni anki min Allah shi'a, amma ba zan iya miki komai a gaban Allah.
Sallallahu alaihi. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan hadisin ya nuna da ya ce salini min mali ma shi'iti, ki tambaye ni duk abin da kike so na dukiyata.
Ashe ya halatta a tambayi mutum abin da yake da iko, tunda yana da shi. Sai ya ce in kuɗi ne ki tambaye ni. Da aka je maganan wuta ko aljanna, sai ya ce la uguni anki minan lahi shay'a.
Allahu Akbar.
Jama'a, mun fahimta? Idan roƙo ne kan abin da mutum ke da iko, ya halatta ka roƙa in akwai buƙatar roƙon, domin shi kansa roƙe-roƙen ƙasƙanci, matuƙar ba dole roƙon ne ya taso a yi shi ba. Amma in ya taso, ya halatta a yi ko bai halatta ba? To sai su ce wa ya raba? To Annabi ya raba, domin gashi magana biyu yayi nan: ya ce a roƙe ni in bayar, na biyun ya ce ba zan iya ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yanzu kun gane ma'anan iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah? Iza sa'alta fas'alillah ana magana ne akan abun da Allah shi kadai yake da iko akai. Ga waɗansu mutane, hadisi ne ingantacce: inna nasan min al-ansar sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'atahum, thumma sa'aluhu fa'atahum, thumma sa'aluhu fa'atahum, hatta nafida ma inda. Waɗansu mutane ne cikin mutanen Madina suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna buƙatar abu kaza, ya ɗauka ya basu. Thumma sa'aluhu, suka sake roƙa, ya basu. Thumma sa'aluhu, suka sake roƙa, ya basu. Ashe in buƙata ce wadda zai iya, in an roƙe shi, ya halatta ko bai halatta ba? Ashe in ana maganar roƙon wani Allah da aka hana shi ne abun da yake hakki ne na Allah. Jama'a, muna fahimta? To da yawa da yawa sai su je suna roƙon abin da hakkin Allah ne a wajen wani Allah, inda kenan maganar take.
Na'am.
Amma wani ne ya zo ya samu makwabcinsa, ya ce mishi ka taimaken da aron mota, matata tana nakuda, ina so in kai ta asibiti. Ya halatta ko bai halatta ba? To in sun ce to kai ma da kace ba a roƙon wani sai Allah, baka kiran yan sanda ne? Amma dai kukan ai yanzu ai kun gane. Ba kwa kiran yan sanda ne? Ba kwa kiran yan kwana-kwana ne? Wadda yake da ikon ya taimaka, ya halatta a kira shi ko bai halatta ba? Amma kiran wadda ba zai iya taimakawa ba, ana tafiya ne tayan mota ya fita, yan sanda za ka kira? Wa za ka kira abun? Maganan da ake kenan. Mun gane? Za a je jikin kabarin wani a kira shi? Bara a kira shi, don bai zai iya ba. Shi ma yana cikin motar, in tayar ta fita ba yadda ya iya, sai dai ya kira Allah.
Allahu Akbar.
Sai dai ya kira Allah. Jama'a, muna fahimta? Ba laifi wadda kake kyautata mai zato ka ce shi ma ya taya ka roƙon Allah akan buƙatar, amma shi ya biya buƙatar, ƙaryarsa.
Allahu Akbar.
Ƙaryarsa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jama'a, mun fahimta? To kar ka yadda ka juyar da wani nau'i na bauta kan abun da Allah kaɗai ake kira, ka kira wani Allah. A Suratu Yunus ne nake ji ko Suratu Ra'ad, Allah yake cewa qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi.
يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن
To zaka ji abubuwan da Allah kaɗai ya kaɗaita da su.
Allahu Akbar.
يدبر الأمر فسيقولون الله. قل أفلا تتقون.
Allah ya ce kul, ka gaya musu, man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa yake azurta ku sama da ƙasa? Akwai wanda ya isa wannan in ba Allah ba? Babu. Makiyinka ne, ba ka son sa, ba ka son sa, duk tarin malamanku ba ku isa ku hana yayi arziki ba. Shi yasa sai ka samu kafiri da arziki iyakan arziki, ka samu musulmi da arziki iyakan arziki, ka samu ahlus sunna da arziki iyakan arziki, ka samu dan bid'a da arziki iyakan arziki. Ba wadda ya isa ya hana wani. Inda a hannun wani yake a tsakaninsu, zai iya taka birki ma dan uwansa ko bai zai iya ba? Zai iya. To wannan a nuna maka na Allah ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Waman yamliku sam'a wal absar, wa yake da mallakan ji da gani?
Allah. Akwai wanda yake da mallakan sa ba shi ba? Idan da akwai wani da zai tofe jinmu da ganinmu, da zai bar mu? Ba zai bar mu ba. Tun da kaga muna faɗa, kawai Allah ne ke riƙe jinmu da ganinmu. Wadda kuma ya zam kurma, wa ya riƙe jinsa? Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah buwayi.
Jama'a, kuna fahimta? Ana magana ne akan roƙon abin da hurumi ne na Allah. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absar. Wa yake da mallakan ji? Wa yake da mallakan gani? In ya ga dama ya barka da jinka, in ya ga dama ya karɓi jinka, in ya ga dama ya barka da ganinka, in ya ga dama ya karɓi ganinka. Su ma kafirai suka ce wallahi Allah ne. Waman yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah ya ce wa yake fitar da rayayye daga matacce, matacce daga rayayye? Wa zai iya fitar da kafiri daga jinin musulmi? Wa zai iya fitar da musulmi daga cikin kafiri? Idan so ne musulmi, ba musulmin da zai so ya haifi arni, ba kuma arnin da zai zo ya haifi musulmi. Wa yake da iko akan wannan? Allah.
Allah.
Ba Ahlus sunnan da zai so ya haifi dan bid'a, ba kuma dan bid'an da zai so ya haifi Ahlus sunna. Haka ne ko ba haka ba? To wannan a nuna ma Allah ke yi.
Allah. Gaskiya ne.
Akwai mai yin wani bayan wannan? Babu.
Allah.
Wa man yudabbiru al'amra, wa ke gudanar ya tsara gudanan abubuwa, a yi rashin lafiya, a samu lafiya, a yi ruwa, a yi rani, a yi fari, a komai yana akwai da sai tsara wannan ba Allah ba?
Allah.
Jiya nake ganin wani clip na wani malami a Jos, wai yana cewa idan har ba a hukunta Malam Lawan Triumph ba, za su mishi addu'a ya mutu a tsaye da shi da ire-irensa. Na ce ai ba a ma ahli sunna wannan barazan. Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter Izala a Jos? Eh? Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter Izala a Jos? Ai inda kana da irin wannan addu'ar, wallahi da baka bari an yi headquarter Izala a Jos ba.
Allahu akbar.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ai mutanen ku ne ake razana su da irin waɗannan, amma wallahi banda ahli sunna.
Sosai.
Kana Jos ɗin, ka kafu a Jos ɗin, ba abun da kake a duniya irin Izala, aka headquarter Izala a Jos. Kana da wannan addu'ar?
Banza.
Ai addu'ar ka to ta zo a makare, in dai sai yau ne za ta yi aiki bayan Izala ta yaɗu a Jos. A izalan addu'ar ka ta zo a makare.
Sosai. Allahu
Man sigir.
Allah ya ƙara lafiya.
Mun fahimta? To duk waɗannan abubuwa, wallahi banda Allah ba wanda yake riƙe da su. Allah ya ce fa sai yaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Haka Alqur'ani ya zo, haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina jin a Suratu Zumar ne ko Sad ne, nan ma Allah yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda.
من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أراد
Allah gwani malam, in baka san Allah ba an cuce ka wallahi.
قل حسبي
Kul hasbi Allah. Allah ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da kasai, sai yaquluna Allah, da su ce maka Allah. Duk daga abubuwan da suka riƙe, sun yarda waɗannan ababa banda Allah ba wadda zai samar da su. Qul, Allah sai ya ce to ka tambaye su, qul afara'aytum, Allah ya ce ku bani labari, mata da una min dunillah, abubuwan da kuke kira koma bayan Allah, in aradani Allahu bi durrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta, shiga wani halin kakanikayi, hal hunna kashifatu durri, da su iya yaye wannan kunci ko cuta da ya same ni? Suka ce a'a. Au aradani bi rahmatin, to Allah in ya nufe ni da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, za su iya riƙe wannan rahamar? Suka ce a'a. Kul, Allah ya ce ka ce hasbi Allah, Allah ya ishi.
Allah.
In dai mutum ba zai iya yaye cutar ba, mutum zai kwanta jinya, a ce toron kaza za a zo a yi visit, akwai consultant da zai zo ya yi visit, duk ya gama rubuce-rubucen shi, shi ma consultant in ya gama sai ya ce mishi Allah ya baka lafiya. Tirka shi. Yanzu ana jiran mai bada lafiya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma yaftahi Allahu lin-nas min rahmatin fala mumsika laha.
الناس من رحمة فلا ممسك لها.
Wa ma yumsik.
وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nas min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, fala mumsika laha, Allah ce ba wanda ya isa ya riƙe. Shi yasa zaka ga gida tun daga babban wa, kani, kani, kani da yake bin sa, dan auta, sai ya zama dan autan shine mai kuɗi. Idan wayo ke kawo kuɗi, ya nuna ma yayansa?
Allahu akbar.
Wani haka ya tashi ya buɗe ido ya samu mahaifinsa a kasuwa, tun yana zuwa ya zauna wa mahaifin, yau abin da yake samu a wata ɗaya, in an haɗa duk abin da mahaifinsa ya samu a kasuwan, bai kai wannan ba. Banda Allah akwai mai haka? Karka yadda wani ya dinga rasa ka.
Allahu akbar.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa bayi, wa mutane na rahamarsa, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, duk duniya ba wanda ya isa ya zo ya sake wannan. In ya riƙe, ya riƙe. Saboda haka sai dai in ya wuce ka ce kaninmu ne ba.
Allahu akbar.
Haka ne. To haka Allah ya ga dama. Akwai mai azurta bayan Allah? Babu. To jama'a, duk wata nau'i na bauta ba a juyar da ita ga wani Allah. Hakkoki ne na Allah, shi kaɗai ne. Kuma zaman ka lafiya kenan, hutun zuciyarka kenan, natsuwarka kenan, gamsuwa da Allah a matsayin shi ne abin bauta. Annabi Salihu ya ce, ubudullaha malakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, ya ce hakika hujja bayyananna, mu'jiza bayyananna ta zo muku daga Ubangijinku. Hadhihi naqatullahi lakum aya, ganar raƙumar Allah, wannan raƙumar Allah ce kuma mu'jiza ce gare jama'a. Kun ji? Lokacin da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya kira mutanensa, an yi da'awa, an yi da'awa, sai suka ce mishi, to Salihu, abin da ya kamata kawai mu ja layi mana, ka zo mana da wata aya, ka zo mana da wata aya, in ka zo da ita kawai mun gamsu kai manzan Allah ne. Kun ji abin da suka ce? Qalu innama anta minal musahharin fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Ka zo mana da wata aya, wata mu'ujiza, in dai kana cikin masu gaskiya. Suka ce ka tabbatar mana, kai proving kai manzan Allah ne. Me kuke so? Suka ce wannan falalan dutsen, wannan kurman dutsen, a fitar mana da raƙuma daga cikinsa.
Allah akbar.
Kun ji abin da suka gaya mishi? Fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Suka ce ma Annabi Salihu, ka zo mana da wata aya, wata mu'ujiza, in dai kana daga cikin masu gaskiya. Allah sai ya sanar da Annabi Salihu, ya ce inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir.
فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Allah ya ce inna mursilun naqa, Allah ce za mu fito da taguwa, ba raƙuma ba. Allah ce za mu kawo musu raƙuma, Za mu fito musu da raƙuma, za mu aiko da raƙuma daga cikin dutsen da suka nuna. Fitnatan lahum, za ta zam jarrabawa gare su. Fartaqibuhum, Allah ce ma Annabi Salihu, ka zura ido ka ga me zai faru, wastabir, kuma ka daure ka jure. Ai dama galibi duk wanda zai zo da irin wannan kalubalen ba wai gaskiya yake so ba, ƙurel yake so yayi, ƙurel. Allah sai ce mishi fartaqibuhum, to ka zura ido ka lura da su, wastabir, kai haƙuri ka daure. Inna mursilun naka, za dai mu kawo raƙuma. Aka zo aka tsaya inda suka nuna, dutse ya fashe, raƙuma ta fito. Waɗansu malamai ma suka ce har da yatta.
Allah.
Kaga musu har da gyara ke.
Allahu akbar.
Ta fito, ta fito.
Sun raba.
Eh, shi yasa layi in ka ji ana magana akan tauhidi, wallahi ba alkhairi, ba alkhairi da za a gaya wa ɗan adam kamar a mishi magana akan ya kaɗaita Allah da mutum. Haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. To bayan raƙuma ta fito, sai Allah ya ce to ga wata ƙa'ida, wa nabbi'uhum annal ma'a qismatun bainahum.
قسمة بينهم كل
Allah ya ce wa nabbi'uhum, ka ba su labari, annal ma'a, ruwansu na ƙoramarsu ko rijiyarsu, qismatun bainahum. To yanzu an raba shi biyu tsakanin mutanen gari da raƙumar Annabi Salihu.
Allah.
Kullu shirbin muhtadar, kowa ranan shansa sai ya halarto ya sha. Raƙumar idan ta zo takan sha ruwan iya sha. To amma kuma alkhairin da take da shi, malamai suka ce a ranar kuma za ta yi ta raba madara a gare.
Allahu akbar.
Wa nabbi'uhum anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar. Qala hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Yace ga nan raƙumar, ranan shanta keɓantacci, wa lakum shirbu yawmin ma'lum, kuma kuna da ranan ku sananne na shan ruwa.
Na'am. Sun raba. Allahu akbar.
Eh. Ina an yi keke da keke. To Annabi Salihu sai ya ce musu, qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hujjoji, hujja bayyananna, mu'jiza a fili ta zo muku daga Ubangijinku. Hadhihi naqatullahi, ya ce musu wannan raƙumar Allah ce. Ana ce mishi idafatu tashrif. Hadhihi naqatullah, wannan raƙumar ta Allah ce, lakum aya, kuma mu'jiza ce, aya ce gare ku. Fadharuha, kubarta, ta'kul fi ardillahi, ta ci ta sha a ƙasar Allah, raƙumar Allah, ƙasan Allah. Wala tamassuha bisu'in, kar fa ku shafe ta da wani cutarwa duk kashinsa, kar ku taɓa ta, kar ku cutar da ita. Fa ya'khudhukum azabun alim, sai azaba mai raɗaɗi sai ya shafe ku, sai ya kama ku. Kun ji abin da ya gaya musu? Ga raƙumar Allah, kar ku yadda ku taɓa ta. Me yasa? Ai saboda ya san mutanensa. Waɗansu mutane tara aka jarabci Annabi Salihu da su, waɗansu mafiya. Wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun.
يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Allah ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahatin, a cikin alƙaryar akwai waɗansu mutane tara masharranta. Ka san dama kowane gwamnati akwai irin wannan. Eh. Can su Annabi Musa yana da Fir'auna da Hamana da Karuna. To su kuma waɗansu mutane tara ne, yufsiduna fil ardi, Allah ce suna mugun barna a bayan ƙasa, wala yuslihun, ba sa gyara. Duk abu in gyara ne. Yadda kaga muke zaunan nan, akwai wadda a garinku shine babban dilan wiwi a garin. Akwai wadda shine babban dilan ƙwaya a garin. Duk abu in barna ne, shi iya abun da ya sani a duniya, hanyoyin da za a bi a shigo da barna cikin al'umma. To Annabi Salihu yana da waɗannan mutane.
Saboda haka sai ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillahi, ku barta ta ci a ƙasan Allah, wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta da wani cutarwa, fa ya'khuzakum azabun alim, azaba mai radadi za ta same ku. Kun ji abin da ya ga musu? Sai ya ƙara ce musu.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا، تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Allahu akbar.
واذكروا
Ta alƙur'ani daɗi.
آلاء وتعثوا في الأرض مفسدين.
Wadhkuru, ya ce kuma ku tuna, iz ja'alakum khulafa min ba'di adin, Allah ya sanya ku mamaya bayan adawa. Ku tuna waɗansu aka halaka aka kawo. Ku tuna wannan yana daga cikin abin da ake ɗaukan wa'azi da shi mai girma, yarima, shi ne tuna waɗanda suka wuce. Idan kai ɗan sanda ne, ka je ka zauna ka duba kwamishinonin 'yan sanda da ka sani wadda suka wuce, inspector general of police da ka sani wadda suka shuɗe. Idan duk mukamin ka tsaya ka kalla, ka dinga ɗaukar isa, ka dinga ɗaukar isa, domin ba kai ne farau. Idan ofis ɗinka ne, wani ne ya yi ritaya ya fita ofis, ka ɗauki izina da zaman da ya yi a ofis ɗin, ka ɗauki izina da rayuwarsa bayan ofis. Wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di ad. Allah ce ku tuna, Allah ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa bayan adawa, bayan adawa sun shuɗe. Ku dubi yadda suka yi da annabinsu, ku dubi hukuncin da Allah ya yi a kansu. Wa bawwa'akum fil ardi, ku duba dama da Allah ya baku a bayan ƙasa, ya zaunar da ku, ya baku power, ya baku iko. Tattakiduna min suhuliha qusuran, kuna benaye a normal bayan ƙasa, shine min suhuliha, normal ƙasa nan inda take. Wa tanhituna aljibala buyuta, duwatsu kuma kuna fere su, su ma kuna gidaje. Idan lokacin sanyi ne, sai a yi amfani da gidajen duwatsu. Idan lokacin zafi ne, sai a yi amfani da waɗannan benaye da aka yi su aka sai ce ku tuna wannan ni'ima, ku tuna wannan ni'ima, ku tuna wannan ni'ima da Allah ya ai. A suratul Shu'ara, daga cikin kalmomin da Annabi Salihu ya musu amfani da shi, ya ce a tutura kuna fi ma haƙuna aminin.
فيما آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها
Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin.
من الجبال بيوتا فارهين.
Fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya ce a tutura kuna ma fi hauna aminin, ya ce kuna tsammanin za a bar ku ne cikin waɗannan ni'imomi da kuke rayuwa a cikinsu a nan cikin aminci toto? Yace kuna jin haka? Yalla kai, kana jin Abuja nan haka zaka yi ta zaman Abuja? Kana jin shi kenan? A tutura kuna fi ma haguna aminin, ya ce kuna jin za a bar ku a cikin waɗannan gidaje da ni'imomi da kuke ciki, ku rayu cikin aminci ba matsala? Fi jannatin wa uyun, ya ce cikin waɗannan gonaki da maremari da ƙoramai da kuke ciki. Annabi Salihu ya ce kuna jin haka za a ci gaba da rayuwa tutan? Wa zuru'in, da shuke-shukenku, wa naklin tal'uha azim, da kuma nunannun dabinai masu tauci. Yace kun ɗauka haka za a yi ta ci ana sha ana zaune? Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, kuna karce kuna sassaƙe duwatsu kuna gidaje wadda kuke nuna ƙwarewa da alfahari akai. Yace attuturakuna fi ma hakuna an, ya ce fattaqullaha wa Ya ce ku ji tsoron Allah. To shine ta ku tuna baiwa da ni'ima da Allah ya muku. Duk lokacin da ka samu dama, yau mun wayi gari yarima a duka waɗannan jihohinmu na arewa, gwaje-gwaje da ake yi wa marasa lafiya, akwai gwajin da a Bauchi ba a yi sai an tafi Kano. Akwai gwajin da a Gombe ba a yi sai an tafi Maiduguri ko an tafi Kano. Akwai gwajin da a Kano ba a yi sai an tafi Kaduna can shekare ko menene. Akwai gwajin mutum ɗaya a cikin jihohin nan zai iya kafa waɗannan injina fi sabilillahi, duk wanda ya samu wannan matsalan a mishi. Ku yi amfani da damar ku. Gwaji za a ma mutum haka, za a ɗauki ambulance daga jiha zuwa jiha. Shi kaɗai yana da damar wa'annan machines da ake wannan gwaje-gwajen duka ya sa an yi installing ɗinsu a duk jihohin nan, ya bar shi a matsayin wakafi fi sabilillah.
Allah.
Haka ne ko ba haka? Haka ne. To ka dinga tuna dama, shine Annabi Salihu yake gaya musu, kun samu dama, ya ce karfa ku ɗauka damar za ta ɗore. In ka samu dama, in ka samu dama, ka yi amfani da dama. Kuma yanzu a ce misali idan gwamna ne a jiha, in gwamna ne a jiha, a ce akwai wani abu da al'ummarsa da yake mulka na gwaji ne a jihar ba wannan abin gwajin, sai an ɗauki majinyatan jihar an tafi wata jiha a yi, ba disgrace ba ne? Ba disgrace ba ne? Wannan injin a saye shi bai fi a saya wa ciyamomi mota ba? Bai fi a saya wa sarakuna mota ba? Amma ba disgrace ba ne a jihar ka a ce akwai gwaji na kiwon lafiya sai an tafi wata jiha makwabciyar jihar ka a je a yi saboda a jihar ka babu? Don Allah kashi ne ko ba kashi ba ne? Kashi.
Wallahi muna da su sosai.
To yanzu irin wannan sai ran da daman ta subce su yi ta tunanin da sun yi.
Haka sosai.
Haka ne. To abinda da Allah ya baka, domin in damar bata subce ba, kai za ka subce ka bar damar. Ma inda kum yanfadu wa ma inda layi baka. Saboda haka ya ce wa mutanensa, wa bawwa'akum fil ardi, Allah ya zaunar da ku a bayan ƙasa, ya ba ku dama, tattakiduna min suhuliha qusuran, kuna benaye a bayan ƙasa, wa tanhituna aljibala buyuta, sannan kuna fere duwatsu kuna yin gidaje a cikin dutse. Sai ce fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomi da Allah ya fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku, wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kar ku zama mabarnata a bayan ƙasa. Amma ko kun yi ko ba ku yi ba, yanzu su waɗannan da muke magana mutanen Annabi Salihu sun wuce ko ba su wuce ba? To next wadda za mu shiga Annabi Shu'aibu, shi ma za ku ji abin da yake gaya musu. Ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yu ko an yusibakum misla ma asaba qaumu Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ga Annabi Shu'aibu yana wa'azi a cikin mutanensa. Ya qaumi, yace la yajrimannakum shiqaqi, kar haushi na da kuke ji ya ɗebe ku. Ka san wani abin da kake faɗa bayi da matsala da shi, kai yake jin haushi.
Haka ne.
Haushinka da yake ji, ko Allah ɗaya kace yana ɓata mishi rai. To Annabi Shu'aibu yace la yajrimannakum shiqaqi, kar saba mun da kuke ya ɗauke ku, duk abin da na faɗa sai kun juya baya.
Allahu
An yusibakum mislu ma asaba qauma Nuhin, har irin abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu ya same ku, aw qauma Hudin, ko abin da ya samu mutanen Annabi Hudu ya same ku, aw qauma Salih, ko abin da ya samu mutanen Annabi Salihu ya same ku. Yace kar haushi na yasa kuma ku je ku bar kanku ku fada cikin halaka.
Allahu akbar.
Kar ka yadda wani wai don yana baka haushi, shi in ya baka haushi in ya faɗi gaskiya ba za ka karɓa ba. A'a, a'a, gaskiya daban, tsakaninka da shi daban. Allah yake cewa Walaqad ahlakana alquruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu lamma zalamu fama kanu liyu'minu kadhalika najzi alqawma almujrimin thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun.
بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah ya ba da labarin al'ummomin da ya halaka saboda sun yi zalunci, ba su kyautata ba. Allah sai ya ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim, sannan sai muka sanya ku kalifofi a bayan su, linanzura kaifa ta'malun. Allah ce don muga kuma ya dawo. Mun fahimta ko? To wannan sunnar Allah ce. Saboda ka duk lokacin da ka samu dama za ta zo ta wuce. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce na'am, faskuru ala Allahi, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku zan masu yada barna a bayan ƙasa. Wala ta'thaw fil ardi, kar ku yada a bayan ƙasa, mufsidin, kuna mabarnata, ma'ana kar ku zan mabarnata masu yada barna a bayan ƙasa. To sai Allah ya ce
قال الملأ الذين استكبروا
za a yi martani kenan.
الذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi. To yanzu su ma za su yi martani wa Annabi Salihu. Man Saddam, haka ake da'awa. Kar ka yadda a ce in ka yi magana su ba za su yi magana ba. Haka ake yi. Dukka duba Alkur'ani, in annabi ya faɗa sai su faɗa. Ta hanyar wannan me da martanin shiriya take bayyana. Haka ake. Kar ka taɓa jima kanka wai a yi martani, martanin shine dalili. Wannan ya faɗa, ai dai baka ja ayan Qur'ani, wani ya ja ayan Qur'ani kishiyan maganan kuma a ce duka gaskiya ba ne. Qur'ani ɗaya ne, gaskiyar ɗaya ce. Dole a cikin ku akwai mai son zuciya. To su kuma jama'a Allah zai haska musu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yanzu ba mun karanta Annabi Nuhu ba? Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akafu alaykum azaba yawmin azim. Allah sai ya ce qalal mala'u min qaumihi. Ba za su yi martani ba kenan. Annabi Hudu, wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumi. Haka ake yi. Idan an faɗa su ma su faɗa, in an faɗa su ma su faɗa. Amma dai tun da bayi bayin Allah ne, Allah ai zai shirya da bayinsa. Kuna fahimta? Yana daga cikin kai mai da'awa a kware kama ka yi magana a yi shiru. A'a, in yayi magana nan ne saƙon zai fito. Kun gane? Yanzu ku duba Fir'auna. Ku duba Fir'auna
Allahu Akbar.
da shi da Annabi Musa. Ka karanta Suratu Gafir, irin Suratu Shu'ara, yadda suke one one. Annabi Musa na faɗa, Fir'auna zai mai da martani. Yana mai da martani Annabi Musa. Amma a lokacin da suke wannan tattaunawar, kusan duniyar Misira tana tare da Fir'auna ne. Amma yau ba a gane Fir'auna batacce ba ne. Kar ka damu wai don wani ya mara wa maras gaskiya, da kai da shi in ba akan gaskiya kuke ba, Allah zai walakanta. Lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa, ba sai ka ja ayin ba aran. Allah ya ce mishi fa'ati ya Fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin. Allah ya ce ku je wa Fir'auna da kai da Annabi Musa, ku gaya mishi ku manzanni ne daga Allah ubangijin talikai, an arsil ma'ana bani Isra'il, kuma Fir'auna ka saki ƴan uwanmu banu Isra'il da ka kama su kake azabtar da su. Kun ji abin da suka faɗa? Kala, sai Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan? Kun ji amsa? Ba mu muka rene ka tun kana jariri ba? Walabista fina min umurika sinin, ka zauna a hannunmu tsawon shekara da shekaru muna ɗaukan ɗawainiyanka? Kun ji amsan da ya ba? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, kuma kai wannan ɗanyen aikin da kai kana mai butulci. Ba ya je raba wani faɗa ba? Fa wa kazahu Musa, Musa ya daki wannan bakin ɗin ya faɗi. To a martanin Amma ni yan uwa, kuna fahimta na? Wato man sirat, martanin Fir'auna na farko sai ya ce ma Annabi Musa: "Alam nurabbika fina walidan? Ba mu rene ka tun kana jariri ba?" To ka sani in mai da'awa ne, gori zai taso.
Na'am.
Saƙon farko kenan, gori zai taso wajen martani. Ha, ba mu muka karantar da su ba, ba mu muka yi kaza ba, ba mu muka yi kaza ba.
Allahu Akbar.
Wala bista fina min umrika sinin, sannan kuma ka zauna a hannunmu shekara da shekaru muna ɗawainiya da kai, kai baka gane dama Qur'ani yana koya maka abubuwan ba ne? Sai kuma ya ce mishi: "Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta", kuma kai wancan kisan kayin. To ka sani nan ma Qur'ani na gaya maka in fa kana da wani laifi a baya, shi ma da a ɗauko a martani.
Allahu Akbar.
Mun gane? Amma ka ji amsar da Annabi Musa ya bari mai kyau. Kale ya ce: "Fa'altuha idan wa ana min ad, lokacin da na yi wancan abun, ya ce ba ni da shi. Yanzu kuma Allah ya shiryar da ni. Idan da dilan wiwi ne, to yanzu Allah shi ba magana gare.
Allahu Akbar.
Amsar da Annabi Musa ya bari kenan. Man sakir, kuna fahimta?
Allahu Akbar.
To saboda haka in ma yana da wani abu a can a baya na laifi, to duk a cikin raddin yadda Fir'auna yi za a ɗauko a ce a ai da ai kaza ne, kaza kaza ka kaza ne. Kala sai ya ce: "Fa'altuha idan wa ana min ad." Duk abin da kace na yi nan na yi ne a lokacin ban san girman Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kuma Annabi ya ce: "At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la", wanda ya tuba a laifi kamar bai taɓa yi ba.
Allahu Akbar.
Kun fahimta? To ka bi kissar labarin Annabi Musa da Fir'auna, Gafir, Shu'ara, haka suke one one. To idan aka rasa abun da za a yi, za a je a yi ta nemo da menene. In aka nemi kuma aibin aka rasa, to sai a zo a ɗuɗɗura mu iyayenka ashar. Yawa, in kai ba ɗan gari ba ne, dama a ce bako ne. To a tattauna me ya kawo bako. Mun fahimta? Idan an nemi abin sukan babu abin suka, nasaba nasaba ce mai tsarki, rayuwa rayuwa ce mai kyau, to nan kuma sai a kutuntuma maka ashar. Amma wannan ya fi fito da gaskiya ko bai fi ba? To yanzu kalal mala'u za su mai da martani. To da ku je abin da da su gaya ma Annabi Shu'aibu. Mun ji da abin da gaya wa Annabi Nuhu ko? Ai ka san martanin da aka ma Annabi Nuhu, har da cewa ma anta ma naraka illa basharan mislana wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'ayi. Kai mutum ne kaman mu, ba wata falala da kake da ita akan mu, mabiyanka duka ƙauyawa ne, gidadawa. To amma ai mai hankali ya san wanda ya faɗi maganar nan bai da abin faɗa ne.
Sosai ma. Abun faɗa baya faɗa.
To za ku ji duk martanin da aka ma Annabi Shu'aibu. To haka ake. Duk lokacin da kuka faɗa, ku bari su faɗa, da ku ji abin da za su faɗa.
Na'am. Allahu Akbar. Allah ya ba da lada.
Mala da To Allah ya samu dace.
Allah.
To sai mu kwana anan. Sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.